Ɗan zaman ɗaki ya shige ɗaki.
Yawwa.
Ɗan zaman ɗaki ga shi kan ɗaki. Ya ƙuddura wa mai gida ɗan zaman ɗaki.
Baka ji ba ina ta magana. To abin dai nake so in gaya maka, abin dai da aka saba ne yau ma dai kayan abincin gidan nan ranka ta kaf ya kare, ba mu da wani abu da za mu sarrafa a cikin gidan nan.
Ni kuna bani mamaki. Mata me yasa ba ku da lissafi na lokacin? In mutum ba shi da shi ko kuma sai ku dan samu ku agaza ku san yadda za ku taimaka. Me amfanin wannan lockdown din da aka yi?
To kamar yaya kenan?
To ni da yanzu abin da yake hannun na 1000 ce tak ta rage mun.
Wannan magana haka take kullum daga sati har Monday, duk ko da yaushe akwai abin da zaka ci.
Da yaran nan ma me
Dalili dai baka rasa shi.
Da yaran nan ma me PTO ɗin nan ya fito sai in samu abin da zan matsowa ba ku. Rike. 500.
To idan ya fito din za a karo kenan?
Rike mana kika sani ko ai saboda lockdown shi za ba fito.
To tsakaninka da Allah, 500 ga ni ga mama ga Sa'idu, yanzu a wannan na ce ma ba komai da za a sarrafa, ya zami da wannan?
Shi da aka ce lockdown, lock, ki ji fasara mana ba a bakin ki ma ki ji lock, loko, lockdown. Ku dinga jin fasara shi fasarar lock, loko down ko?
Kaga kai baka ba da kuɗi ba kuma kai ta maganganu.
Ito ba mu ki bukin shi 500 din ma ki ba kuɗi ba ne.
Kuɗi ne amma ba wanda za su wadata ba.
To shi kenan ja cikin a san yadda za a tattala in yadda yaron nan ma mai fito ɗin nan ya fito sai in san yadda zan matso ba in ka muku.
To za a ƙaro kenan.
Rike wani ɗin da kuna ciki dai je ki dai addu'a Allah da lafiya.
Kai, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
To ma da na dawo. Ni zan fita sai na dawo a mana addu'a.
Yawwa. Ɗaya ka za ka fita ne?
Eh, ma zan fita, za mu je kasuwa sai a kai mana addu'a sai mun dawo.
To, a'a dakata tukunna kafin addu'a.
To.
Dama ina so in gaya maka.
Eh.
In tambaye ka, ina aminiyan nan tawa?
Eh.
Wanda lokacin bikin kan nan ta wahala. Ba abin da bata yi ba.
Dan baru? Dan baru kenan ku?
Eh to ita ɗin.
Allah sarki.
To shine nake so ka bani, za ta yi bikin ya. Ka bani 5,000 kaga sai a kai mata sai ta ɗan ji daɗi ita ma.
Allah sarki.
Saboda ta wahala sosai a sabgar ka wallahi.
Dubu nawa mama? Dubu nawa kin ci mama?
5,000.
A wannan lokuta din, a wannan shiga lokacin za a baki 5,000 mama.
A'a.
Saboda Allah shi sa, wato shi sa a ranar lahira za a cika mutane dan kama cikin jahannama.
Me yasa ka faɗi haka?
Yawwa mama, saboda kin ga dan Allah ta yi, kin ba za ta ce wuce mai mata ba. Amma kuma yanzu ta
Amma lokacin da ta sha wahala ta yi bikin ta yi abin ɗinka, ai baka ce za a shiga wuta ba. Wata me yasa kake irin wannan abin ne hakan nan ne? Iya?
To ai mama, lockdown ba kuɗi a hannun mutane.
Dama ko babu wata lockdown dama in gaya maka kai ɗin nan dama haka kake. Ba ka son ɓamɓaruwa.
To ina kuɗin suke mama, ina kuɗin suke?
Ya za ka ce ina kuɗi suke, waye zai dube ka ce baka da kuɗi? In ba za ka bani ba dai kawai ka ce ba za ka bani ba.
Ne kuɗin?
Kai ban taɓa tambayar ka abu ka bani shi cikin farin ciki ba.
Allah ba ki haƙuri.
Me wannan?
500 ce.
Me zan yi da ita? Ai 5,000 na tambaye ka, ban ce maka 500 ba.
Dubu nawa mama?
Biyar. Je ka ka riƙe abinka.
Eh?
Eh ba na so, je ka.
To.
Allah ya kiyaye.
Salamu alaikum yaya.
Eh baka da.
Ka fito?
Na fito an wanke mota ta?
An wanke, tafiya za ka yi ne?
Fita idan tafi kasuwa ne.
To dama ina son ganin ka ne.
Me ya faru?
Kuɗi nake so za ka bani, kuɗin registration.
Kuɗin me?
Registration.
Kai ka iya zuwa ka ce a baka, amma baka iya zuwa yadda zaka ka je ka nemi naka ba.
To yaya, amma dai ai ka san harkar makaranta dole sai an ba da hutu sannan za ka san me ya kamata ka yi.
Wani ban da kuɗi, 500 ce ko?
Dama ba 500,000 na ce ba ai. 15,000 na ce dama sun isa.
500,000. Ka ji mahaukaci.
15,000 kawai na ce.
500 ce ta rage gashi.
To ya na karɓi 500 me za ta yi ma a registration?
Ai ka ji.
Sajida, ki yi haƙuri. Haƙurin nan dai zan daɗa baki duk abin da kuka yi da mijinki ina ji. Na ji duk abin da ya yi. Amma ki yi haƙuri. Eh, ki ƙara haƙuri kan haƙuri ba komai.
Ku karatun na kuma na zamani kuna bani mamaki. Yanzu mu lokacin da muka yi na karatun, da ne firamare ɗina, ne sakandare, na tafi waje Manhattan University. Ka je ka tambaya, za akwai tarihi. Manhattan mu ne ɗalibai na farko na Manhattan University wanda Mu ne suka kore wanda muka yi ilimi ba tare da mun matsa wa gwamnati ko iyayenmu. Mu muke zuwa mu zage mu nemi abin da za mu biya kuɗin makaratu. Mu muke eh za ka karɓa kusa na karɓi.
To ai kai ma ka ce a da. Yanzu ai ba da ba yanzu bace ai 500. To yanzu na karɓi 500 me za ta yi min yanzu da fi saboda Allah registration.
In ba in da kana da shi ka tambaye ni.
Gaskiya ya kai wa kuɗi mugun sabo.
In ba kai ma kuɗin mu sabo ka zo ka tambaye ni, ba ka da shi ka ɗauki naka man kai.
Ya gaskiya kawai dai shikenan. To sai an jima, sai ka dawo.
Kawai mutum bai da aiki hutawa da abalu kaza, ba wannan ba wannan, ko har abada ni wallahi na gaji. Yaji ma bari muku wasa ba, yaji zan nafka muku in zan samu kamar kwana 40 ban dawo ba. Na so ku fara yanka kunyoyin kuna cinyewa.
Shi kenan mama.
Eh, yi haƙuri ba komai.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Mama. Kai, mama, gaskiya abin da ya yi min ban ji daɗi ba wallahi.
Me ya kuma kai kuma?
Kamar yayi in tambaye shi kuɗin makaranta 15,000, wai ɗau 500 ya bani.
500.
500 kuma makarantar gashi an kusa rufewa. To in yara 500 yanzu.
Ai ni wannan mutum ban san irinsa ba. Kai haƙuri. In Allah ya yarda za ka samu yadda za ka yi. Ba ta 500 ɗin. Ba Sajida, ita ma Sajida abin da aka yi kenan, babu kuɗin cefane, ba ta ke karɓi 500 ɗin nan.
To gashi.
Ki haɗa da waccan ɗin. Ki
Ai kin san ne dama shi 1,000 ce a aljihunsa.
kawai.
Eh, haka ne ya ce.
Ya ɗauki ɗaya ya baki ya bashi shi ma ɗaya.
Da ɗaya dama ya fita haƙura ya shi ya bashi ma wannan ɗin.
To ni ma ba hakan ya min ba, ni da nace ban 5,000 ya ɗauko 500 ya miƙo min da ke karɓa, ba shi ne ya fita ba.
To bai ta mama, addu'a za a yi ta masa, Allah ya ganar da shi.
Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi. Ka yi haƙuri.
Allah ya ganar da shi.
Amma mama, duk kuɗin sa.
Mu dai ba Kai.
Duk kuɗin sa.
Ina so ka dinga yin haƙuri.
Ha ba.
Ka ji ko? Kana ji? Ka yi haƙuri. Mu dai ba mu da kuɗin da za mu ɗauka mu baka, amma za ka samu cikin fuskar Ubangiji in Allah ya yarda.
To Allah ya kawo.
An ce bakin da Allah ya tsaga bai hana shi abinci, kuma Allah ya yarda ba za ka rasa ba.
Kaga kai
Shikenan, Allah ya kawo.
Eh.
in kai maya maya mu sai ka dinga zuwa kana tsaya mana.
Yawwa.
A ƙyale shi kawai can ba.
Eh.
Ya je da hida abin da ɗansa ya riƙe kuɗin sa.
Eh, ba komai, ka yi haƙuri.
Shikenan, ku ci gaba da mana addu'a.
Ba komai.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.